Yasa galibi zaka ga Alƙur'ani in ya tashi bayani game da Allah yana ɗauko sunan Ar-Rahmanu. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ar-Rahmanu, idan ana maganan jin kai ga halittu gaba ɗaya, zaka ga Allah yana ɗauko kalma ta Ar-Rahmanu. Me yasa? Saboda baya ga cewar akwai tausayin, sannan kuma akwai isar da rahama ga mutumin da cuta ta same shi. Wannan siffar Allah ne subhanahu wa ta'ala, wani yana cikin mafi girman siffofin Allah. Ar-rahimu li ibadihi al-atufu alaihim bi altafihi war-ra'fatu akhassu min ar-rahma. Sai na huɗu wanda shine na ƙarshe. Me ya bambanta rahama da jin kai? Sai aka ce ar-ra'fatu, tausayi, wato jin kai ne na ɓoye. Amma idan aka ce jin kai fa, shi kuma jin kai ne na bayyane. Wato ni'ima in ta ɓuya, to sai a ce wane ya tausaya. Amma ni'imar idan ta bayyana, sai a ce wane ya yi jin kai. Saboda idan mutum ya ɗauki wani abu ya baka, kaga zahiri ya nuna ya tausaya. Amma idan mutum ya maka addu'a misali a ɓoye, kaga wannan ya tausaya ne, ba a ce ya yi jin kai ba. Inda a ce ya yi jin kai, to zai ɗauko wani abu na zahiri ya baka. Wa amma ra'afatu fa min an-ni'ami adh-dhahira, sai ya ce wala takadu taqa'u fil karaha war rahmatu qad taqa'u fil karahati lil maslaha. Don haka abin da ya bambanta su, ni'ima ta Allah ta same ka ba tare da ka wahala ba, to sai a ce Allah ya tausaya maka. Idan ni'imar Allah ta same ka a bayan wata musiba ko wata cuta ta same ka, sai a ce Allah ya maka jin kai. Kuma gaskiya daga cikin fassarar da malamai suka yi guda hudun nan, wannan ita ce fassara mafi inganci. Me ya bambanta tausayi da jin kai? Tausayi shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka ni'ima ba tare da ka wahala ba, ba ka wahala ba ka samu ni'ima. Jin kai fa, ka wahala, ka wahala, a ƙarshe sai Allah ya baka. Kaga dukkan su dai Allah ya ba mu kowanne. Wancan ya samu ba tare da wahala ba, sai a ce Allah ya tausaya mishi. Wannan ya samu a bayan wahala, sai a ce Allah ya masa jin kai. Ai duka dai Allah ya ba su ni'ima ko? To saboda haka yasa al-Imam al-Qurtubi, idan ka dubi akwai littafinsa da yana Sharhu Asma'illahi al-Husna, juz'i na biyu, shafin 216, ya ce inna ra'afata ni'matun malazza min jami'il wujuhi. Idan aka ce tausayi ni'ima ce ta ko'ina, ni'ima ce. Amma idan aka ce ar-rahma, jin kaifa, qad takunu mu'lama, ba lalle ba ne ya zama kai tsaye ni'ima ce. Ba mamaki a farkon ta ka cutu, wa yakunu uqbaha lazza, amma a ƙarshen wannan uquba sai ka samu daɗi. Saboda haka sai ba mu misali da farkon Suratul Nur, ayar farko ta Suratul Nur. Allah ya ce az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Idan aka samu mazinaci ko mazinaciya, Allah ya ce amma kowannen su bulala 100. To wani gargaɗi Allah ya mana? Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun min dinillah. Kar ku yadda ku tausaya musu game da addinin Allah. Kaga Allah ya ce kar a tausaya. Idan ka ɗauki ma'anan tausayi, ai ni'ima ce, babu wahala. To dama tausayin shine kamar yadda duniya ta ɗauka a yau. Mutum ya yi kisa, sai a ce an yafe mar. Ya yi ta'adin da duk zai yi, sai a ce an yafe masa. Kaga an ya samu ni'imar bai wahala ba ko? Wannan shine ake nufi da ar-ra'ufu. Shi yasa Allah ya ce la ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah. In dai addinin Allah ne aka ce an samu mutum da laifi, kar ka yadda a samu tausayi. Dai tausayi shine a ƙyale mai laifi ya ci bulus, yayi tafiyarsa ba tare da an hore shi ba. Kuma nan ma Allah ya mana gargaɗi, ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kuna imani da Allah da ranar ƙarshe, kar ku yadda ku tausaya sai kun musu hukunci, in ji Allah. Sai Allah ya ce ba ma haka ba, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Ba za a yi musu horo ba sai an gayyaci Ƙungun muminai a cikin gari za a ware wani fili a kira, sai an yi sanarwa, ku zo za a yi wa mazinata bulala. To jama'a za su haɗu, kowa na gani sai a mar bulala, in ji Allah. Wannan fa hukuncin mai kowa da komai, masanin tausayi, shi ya faɗa mana wannan. Allah ya ce kar ku yadda tausayi ya kama ku. Ai kaga abin da Allah yake nufi, kar ka yadda ka bar mai laifi ba tare da ka hore shi ba. Idan mutum ya yi laifi aka bar shi ba a hore shi ba, to wannan kaga ya cimma ni'imar tausayi.